Alhamdulillahi, ba a shiga tsakanin bawa da Ubangiji. Shi yasa Annabi sallallahu alaihi wasallam a cikin hadisi Imam Tirmizi wanda ya fitar yake cewa Annabi sallallahu alaihi, Abdullahi da Umar yake cewa Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam yana cewa uskuru mahasina mautakum wa kuffu an masawihim. Manzo Allah abin da yake cewa shine ku ambaci kyawawan ayyukan matattunku, ku kange bakunanku kullum ku daga ambaton kurakuran matattunku. To da yawa za ku ji wani a ce wai yana murna saboda mutuwar wani. Kai ka san taka mutuwar? Sannan mu bayi wani abu da ya kamata mu sani shine ba a shiga tsakanin bawa da Ubangiji. Akwai wanda ya ga wani daga cikin magabata, sai ya ga wani sai ya ce saboda laifin shi sai ce ai kai Allah ba zai gafarta maka, a ce dan wuta ko a ce ma kaza, a ce ma kaza. Sai Allah ya turo mala'ika Jibrilu ga Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, sai ce ya Rasulullah, wane ne naje yana cewa ba zan gafarta mu bawa na wane da wane ba saboda laifi ko saboda zunubi kaza? Sai manzo Allah ce ka gaya masa na gafarta wa wancan bawan na, shi kuma na sa shi wutar jahannam. Ba a shiga tsakanin bawa da Ubangiji. Kuma yana iya yiwuwa kai ne kake ganin mutum mai laifi ne. Da yawa za ku ga akwai aiki da muke yi na yadda Ubangiji guda ɗaya, Allah ya yarda da mu saboda laifi ya gafarta mana. Ba ruwan Allah da zunubin da kai. Babu. Allah ya tashi kuma in Allah ya ce ya gafarta wa bawansa ya sa shi aljanna, kai zaka hana ne? Me tsakaninka da Ubangiji da zaka riƙa shiga gaban Allah? Wala Ubangiji na cewa ya ayyuhal ladina amanu la tuqaddimu bayna yaday Allahi wa rasulihi wattaqullah. Ku ji tsoron Allah, za ku riƙa shiga gaban Allah da manzon Allah. Allah shawara yake da kai ko shawara yake da ke? In mutum ya saba ma Allah, za a babbawa da ubangijinsa ne. Shi Allah in ya so ya gafarta mishi, in ya so ya mai rahama, babu ba kai ne zaka ba Allah zabi ba. So yana iya yiwuwa kai ne kake kallon zunubin, amma a wurin Allah ya yi ayyukan alherin da har sun shafi wancan zunubin da kake ambata, ko kuma ya yi wani abin da Allah ke so, dalilin wannan aiki Allah ya riga ya yarda da shi ya gafarta masa. So mu yi hattara da irin waɗannan abubuwa, in ba haka ba sai ka zo lokaci ɗaya ka ɓata ayyukanka, Allah ya gafarta mu wancan, kai kuma ka shiga azabar Allah. Assalamu alaika ya Rasulallah.